Gwagwarmayar da muke yi ta maido da martaba da kimar wannan ƙasa tamu mai duban albarka sakamakon karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata da wasu sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka aiwatar ta hanyar yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Abin da ya kalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar. A kwanakin baya mun yi zance dangane da wata takaddamar da ta muske tsakanin waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa da kamfanin Orano Mining na ƙasar Faransa, wanda ke da kaso wajen 66.4 cikin 100 na hannun jari a kamfanin Somaïr mai haƙar ƙarfen uranium cikin ƙasar mu ta Nijar. Yayin da kamfanin Sopamin mallakar ƙasar mu ta Nijar ke da kaso 36.4 cikin 100. Kamfanin Orano Mining ya kaɗa ƙararrawar cewa tun daga ranar 31 ga watan Oktoban da ta gabata za ya ɗauki matakin dakatar da ci gaba da haƙo sanadarin ƙarfen uranium ƙarƙashin kamfanin Somaïr, saboda dalilan da ya ambata kamar haka. Ton wajen 50,000 na sinadarin ƙarfen uranium kenan jibge, baya iya fitar da su a kai su a kasuwannin duniya sakamakon matakin da waɗannan sojoji 16 suka ɗauka na liƙe iyaka da ke da kwai tsakaninmu da jamhuriyar Benin. Ba so ɗaya ba so biyu ba, a cewar kamfanin na ƙasar Faransa Orano Mining, ya yi musu tayin cewa in ma ba a buɗe iyaka ba, akwai hanyar da ya kamata a yi amfani da ita ya fitar da wannan sinadarin ƙarfen uranium zuwa a ƙasar Namibia ta hanyar jirgin sama a yi transit. Nan ma abin ya cutara. To wannan yana daga cikin dalilan da ya sa shi kamfanin Orano Mining ya ba da sanarwar cewa za ya dakatar da wannan aiki, ya ɗan tanadi abin da ya mishi saura na kuɗaɗe domin gudanar da wasu ayyuka na maintenance, biyan albashin ma'aikata da dai sauransu. Shi ma kakin ranar 31 ga watan Disamban da ke shirin kamawa, daga nan komi ya tsaya cik. Ma'aikata magidanta da yawansu ya kai 780 za su komawa 'yan zaman kashe wando marasa aikin yi. Saboda Allah yanzu dai ku diba ku gani jerin matasa da magidanta, kai har gami da lattijawan da kuka maida su 'yan zaman kashe wando, su guda dubu nawa ne cikin ƙasar mu ta Nijar? Kamfani nawa kuka amshe malasisi saboda tsaba son rai? Wai ku kun ɗoka banda ku da ɗiyanku ba ku ganin kan kowa da gashi, alhali gar amince cewa wallahi wata rana sai labari. Kora hatta kai ga soji ana ta maida su 'yan zaman kashe wando, alhali muna tsananin buƙata kasancewar zaman lahiya da tsaro suna ci gaba da taɓarɓarewa cikin ƙasar mu ta Nijar. A ce yanzu ana na ana ta kora soji. To bayan wannan sanarwa sai kuma aka ga bayyanar wata sanarwa daga ɓangaren ƙasar mu ta Nijar, inda kamfanin Sopamin ya bugi ƙirjin cewa kamfanin Orano Mining ya aikata ba daidai ba, kasancewar baya da hurumin ya ɗauki mataki gaba gaɗi shi ɗai ta hanyar cewa za ya dakatar da wannan aiki. Dariyar darara wai huntu dariyar mai ragga. Daga cikin amsar da kamfanin Orano ya bayar ta hanyar fayyace zare da abawa game da halin da ake ciki akan ita wannan takaddama, ya kwatanta cewa ya yi mamakin hurcin da kamfanin Sopamin ya yi na cewa Orano ta ɗauki hukumci ga hannunta gaba gaɗi ba tare da ta tuntuɓe shi ba. Alhali wajen so biyu tun cikin watan Agusta kamfanin Orano ya mika takarda zuwa ga kamfanin Sopamin shugabannin shi su wakilce shi a wajen zaman tattaunawa domin a yi ƙoƙari a magance ita wannan matsala. Shiru kake ji tamkar an tura bawa garinsu, babu wakili ɗaya da ya zo da sunan kamfanin Sopamin ya wakilci jamhuriyar Nijar a wajen wannan zama na tattaunawa. Kamfanin Orano a ta bakin shugaban shi sun sake kiran wakilai na kamfanin Sopamin a wajen wani zama na tattaunawa, nan ma ba su amsa kira ba. Abin da ya cilasta mashi ɗaukar matakin yin abin da ke hushe shi, a kasancewar babu hanya ko ɗai Ta a yi ƙoƙari a magance wannan matsala. Sannan kuma daga cikin bayanan da shi kamfanin Orano Mining na ƙasar Faransa ya bayar, ya ce ya yi mamakin cewar da kamfanin Sopamin ya yi za ya taimaka mishi domin ya samu kuɗin shiga ta hanyar sayan ton 210 na sinadarin karfen uranium a wurin shi, domin kamfanin Oranon ya samu kuɗin shiga domin gar ya dakatar da aikin shi kwata-kwata. Shine Orano ta ce ma kamfanin Sopamin, kai da muke biya kuɗi da yawansu ya kai miliyar 33.4 na kuɗin sefa, abin da ya kamata a ce ka biya tun yaushe, kuma yanzu sai ku yi zancen za ku sayan ton 210 wajen kamfanin Orano domin ku rage mishi asara. Kakin a yi haka, Orano ta ce a yi ƙoƙari a biya ta kuɗin da take biya kamfanin Sopamin. Shi wanga abu shine ake ce ma an ɓara ba a faɗo ba. Har ila yau, daga cikin jerin asarori da illa gami da koma bayan da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ke ci gaba da jayowa cikin ƙasar mu ta Nijar, har da kuma samar da wasu 'yan zaman kashe wando a ɓangaren shi kankan shi kamfanin Sopamin. Saboda idan har ba a samu aka shirya ba, aka daidaita al'amuran, to dole cilas da yawa daga cikin magidanta su ma sai sun koma 'yan zaman kashe wando. Yanzu dai komi take zama, ana kyautata zaton ranar 12 ga watan Nuwamban nan da muke ciki a sake yin wani zama irin na tattaunawa, a san menene mafita domin a yi ƙoƙari a magance wannan matsala. Shi yasa a kullum cikin gwagwarmayar da muke yi ta nemo ma wannan ƙasa ta mu kima da martabarta da waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa suke ci gaba da zubar da ita, suna walakanta ƙasa ta hanyar ɗaukar matakai gaba gaɗi, sai mai kwaruwa ta riga ta kwaru, sa'annan a koma 'yan dahe-dahe. Yanzu wace riba ke da kwai a game da wannan lamari? Kun hito kuna ɓaɓatu, kun kawo ma 'yan ƙasa nesa kusa, kuna kwatanta musu cewa in kuka amshe daga ƙasar Faransa akwai ƙasar da za ku saida ma. To yanzu su sun hito sun ce su ma ke biya ku kuɗi. To kaka maganar take? Kuma ba a zo ana yi ma mutane ƙarya ana kwatanta musu cewa a'a, in aka amshe daga wagga ƙasa aka ba wagga ƙasa, duk mutum kaza kaza za ya samu, kamar wai zawwa za a yi kuɗin a raba su, ana bi gida gida ana raba ma mutane. Wannan maganar banza da wuki ce. Daga cikin mayya-mayyan unhwani da moriya da ci gaban da ake samu ga arzikin ma'adanan ƙasa, kowace irin ƙasa ce, shine a samar da makarantu, likitoci, ayyukan yi ga matasa, kare muhalli da dai sauransu. Sauran abubuwa suna shiga cikin baitulmalin ƙasa ne a dokance, a ƙa'idance. Akwai jerin ayyuka da ake gudanarwa da arzikin ƙasar mu ta Nijar. Wai ina suke jerin ƙungiyoyin kwarkula da ke kiraye-kiraye suna zabare-zabare a kare muhalli, a kare hakkin ma'aikata da dai sauransu? Yau suna ina? Duk sun koma 'yan labasani. Don haka kullum muke kwaɗi da babban murya cewa waɗanga mutane 16, maimakin su maido kansu ƙasa su ce ma 'yan ƙasa sun tuba, su dawo daga rakiyar son zuciya, a'a, sai ci gaba da kwanci kwancin kwana suke, suna satar dukiyar ƙasa, suna ƙarawa. A ce an same ku da hannuwa dumu-dumu cikin wata haraka da ake kira da Hafiz Get. Ba ku gani abin kumyar da ya faru a game da wanga kamfani na Zimar, wanga al'amari da ke shirin kunno kai na Halima Get, wata mashawarciyar babban dogarin da shugaban ƙasa. Ku diba wagga haraka da ake ce ma Hassan Nuhu Bankwatiredin. Ina za mu shiga da waɗanga miyagun al'amura? Ko ba mutuwa, wallahi akwai tsuha. Wata rana kana ji, kana gani, kana kuma saurare, ko tsarki ba ka iya makanka, ballantana ka je kai wata almandahana. Lokaci lokaci ne, kuma ba ya jira sai dai a jiraye shi, saboda shi babban alƙali ne, shi ke aje kowa mazamanar shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.